Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagora Abban Dausayi, sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa, ya masa gafara, ya kuma yaye mana wannan annoba da ta addabe mu. A baya mun tsaya ne a inda ya rasa kalar azabar da zai yi wa Safina don ya huce. Godiya ya yi wa Allah da ya isa a kan lokaci ba su ida niyya na shiga rigar shi ba, amma sun sheƙa lahira. Abin da ya faru, lokacin da Ganiyu ya ɗauke Okushi don dama rabuwa gida uku suka yi. Ganiyu ya isa gidan da aka kai Safina boot ɗin Bilal, saboda ya ɓadda kama ya shiga gidan a waɗanda aka gayyata. Da ke an canza masu tsaron ƙofar masarautar, yana zuwa ya nemi motar da Bilal zai fita. Ya buɗe da wani abun kamar gashin Sandiya. Da aka kira Bilal don dama Ashraf ya ɓata wa Sandiya wani ɗan maƙalli ta ba wa Bilal a matsayin kyautarta. Ba wani abu ba ne ba can, amma an yi shi da azurfa tare da dutsen bracelet zai maƙala a rigar shi. To akwai track a jikin abun. Shi ya sa cikin sauƙi suka samu inda aka ajiye Safina. Wani gidan gonar masarauta a bayan gari dab da kogin Jordan. Da Bilal ya gama abin da zai yi ya fita daga gidan ya koma gurin taro. Lokacin da Sandiya ta je ita kuma Fahad ya shige cikin motar da ya zo ɗaukar ta. Shi ya ƙwamushe Malika mahaifiyar Bilal, don haka a lokaci guda aka rasa Okshi da Malika. Shi kuma Ashraf yana gidan gonar suka yi waya da Bilal. Ya ɗauke hankalin Bilal daga kan Safina sannan ya shiga gidan ya dinga make su ɗaya bayan ɗaya. A ciki ne ya samu sun watsa mata ruwan sanyi ta farka suka shiga yaga kayan jikinta. Kishi da baƙin ciki ya sa shi harbin su dukansu, musamman da ya ga ɗaya daga cikinsu yana jan siket ɗinta. Abin da ya kuma harzuƙa shi. Yarinyar kan ya same ta cikin ruwan sanyi ne tana fafutukar numfashi. Ya tsamo ta ya fita da sauri ya saka ta a mota sannan ya kira Fahad. Ya ce ya yi maza ya kira Dr. Fahad. Shi ya ƙara wa Ashraf haske a kan inda aka kai Safina da kuma allurar barcin da ya mata. Suna zuwa ya koma ciki ya cire rigar shi ya saka mata. Sannan ya fito da ita ya sa ta a bayan shi. Sannan ya fito da ita ya sa ta a baya, shi ma ya zauna Fahad ya ja motar Dr. Fahad yana biye da su. Ashraf bai ɗago ya kalli Okshi ba, wanda shirin Ashraf yake ba shi tsoro. Ya gwammace ya yi magana da akan ya ci gaba da yin shiru. Don shirinsa babu alkhairi a cikinta, balle kuma yadda suka taɓa shi da yawa. Ba ya tunanin zai yi magana. Miƙewa Ashraf ya yi ya koma inda ake kula da yarinyar. Cikin sanyin murya ya ce, da fatan za ta tashi. Muna neman haka daga Ubangiji idan ya so, in ji Dr. Fuad. To Allah ya yarda ya kuma sa mu dace.
Amin ya Allah suka ce. Bai kuma bin ta kansu Okshi, Malika da Safina ba don bai da lokacinsu. Yana tsaye har yarinyar ta ja numfashi tare da fallasa ihu. Wani irin kallo ya bi Okshi da shi, za ku ci ƙaniyarku. Fahad, ka haɗa wancan ruwan da kayan aikin sannan ka saka min wancan mutumin a cikin ruwan. Sultan, kau da kai ya yi sannan ya ce, Ganiyu, amshi aikinka, kira min Kazab ya ɗaura min Fahad a hanya. Kau da kai ya yi sannan ya ce, Ganiyu, amshi aikin, ka kira min Kazzab ya ɗaure min Fahad a hanya. A razane Fahad ya ɗago kanshi ya ga Ashraf ya koma kan kujerar da ya tashi. Ya saka fuska kamar ba shi ba. Zubewa Fahad ya yi a gaban shi kanshi a ƙasa ya ce, don Allah ka yi haƙuri ba zan kuma ba. Ka gafarce ni. Ɗaga mishi hannu ya yi sannan ya ce, ka yi na biyu, kar ka kuma na uku, je ka. Miƙewa ya cikin sauri ya haɗa komai, lumshe idanun shi ya yi sannan ya cusa wasu abubuwa a kunnen shi. Ya musu alama da hannu. Tuni aka ƙona wa Okshi lantarki. Ya shiga ihu da ya tashe ni daga barci. Na farka a razane, a sannu na dafe kaina da yake barazanar fashewa. Ga ƙafafuna da suke min azababben ciwo. Da ƙyar na miƙe zuwa inda nake jin ihun, buɗe ƙofar na yi, shi na fara gani yana zaune ya rufe idanun shi. Tsira mishi ido na yi ina jin wani sabon kewar shi nake ji a raina. Buɗe idanun shi ya yi a kaina.
Muka yi ido biyu da shi, wani irin kallo ya min tare da miƙewa ya taho inda nake. Cikin tsoron shi na koma cikin ɗakin. Jikina na rawa na shiga tare da rufe ƙofar. Murmushi ya sannan ya koma gurin Malika wacce take kuka wiwi tsabar ta ga ana azabtar da Ukshi. Sai ihu yake tsabar azabtarwar da yake sha. Sabida ta san yana gamawa da Ukshi kanta zai koma. Don haka take kuka wiwi tana roƙon shi da ya ƙyale ta, za ta mishi abin da yake so, za ta mishi. Ku cire shi haka. Da sauri suka ciro shi sannan Dr. Fuad ya yi mishi allura. Komawa gurin Abla Ashraf ya yi ya ɗauke ta sannan ya kai ta bakin ƙofar ya buga. Ya ƙi kuma magana. Sai da na buɗe ƙofar na gan shi, da sauri na sa hannuna zan rufe ƙofar ya tura da gwiwar shi. Take muka yi baya da ƙofar na faɗi. Shiga na yi na miƙe zan gudu. Ai ba yau kika fara guduwa ba. Je ki inda ya miki, amma ki sani kina barin gidan nan ki nemi wani ba ni ba. Idan kika zauna kuma azabtar da uƙubata ba za su tashi a kanki ba. Safina, ki shirya ganin abin da zai sanya ki kuka da idanunki. Ni kuka wulaƙanta maganata? Na iya dukar mace, wallahi da sai na miki dukan kawo wuƙa. Amma hakan ma bai ɓaci ba, zan miki abin da ba za ki manta da ni ba. Wato ke ga ki Oroba, za ki ga ƙarshen sunan. Ja da baya na fara ja ina rufe hannuna, ajiye Abla ya yi sannan ya rufe ƙofar. Tahowa yana ɓalle botin rigar shi, ganin haka ne ya sa ni ban ji tsoro ba, sai da ya rage boxer sannan ya ce, ki haura gadon nan, na baki abin da ya kawo ki. Kallon shi ne tare da ɓata rai, cikin haushi na ce, ba na buƙatar shi don ba shi ya kawo ni ba. Da ka kira ni da Oroba, eh na gode da haka, kuma na tabbatar maka da ni ɗin ce matar da take son mijinta, ba ka yi ƙarya ba son da nake ma. Finciko ni ya yi tare da jefa ni can ƙuryar gado sannan ya shiga cire min kayan da ƙarfin tsiya. Sai da ya raba ni da kayana sannan ya fara abin da ya niyya. Dariya ya saka sannan ya ce idan mace ta iya rashin jin maganar mijinta, shi ma Allah ya ba shi lafiyar kula da yadda zai ji da ita. Wallahi sai kin ga rashin mutunci iya ganin idanunki. Janyo ni ya da ƙarfi ya ci gaba da abubuwan shi. Banɗaki ya shiga ya saki ruwan wanka a kansa tare da maida gashinsa baya. Fitowa ya daga banɗakin ɗaure da tawul, ruwa na sauka daga gashin kanshi. Yana sauka a dokin wuyarsa zuwa jikin shi baki ɗaya. Kallo na yi tare da jin sabon desire, janye zanin gadon ya ga yadda na dunƙule. Sai ajiyar zuciya nake saukewa. Za ki wuce ki yi wanka ko sai na kai ki da kaina? Kuma na ɗaura daga inda na tsaya. Da kyar na miƙe na sauka a gadon, ciza lips ɗina na yi tare da damƙe zanin gadon. Hawaye na zuba daga idanuna. Ina tashi don baƙar mugunta ya sa min ƙafa na faɗi. Ki tashi kafin na zo na kuma turmushe ki. Kuka na saka na miƙe ina bin bango. Amma don rashin imani haka ya dinga bi na. Ina shiga banɗaki ya biyo ni, ruwa na tara mai yawa sannan na shiga, yana tsaye a kaina. Yana ganin na gama wankan tsarki ya ɗauki shower gel ya zuba a hannun shi sannan ya shiga shafa min a jikina. A hankali yake goga min kamar wanda na saka shi abin arziki. Yana gamawa ya tsiyaye ruwan da ke cikin abin wanka ya shiga. Tun da ya shiga na fara kuka ina roƙon Allah da Annabi ya ƙyale ni, amma sai da ya biya buƙatar shi a karo na biyu sannan ya ƙyale ni ya yi wanka ya fita. Wato duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, don kuwa ina gani. Zai ciyar da ni da ƙarfin tsiya kuma zai biya kuma zai fanshe ta ƙarfi. Kuma ba ni da ikon ƙorafi, zai ce min ni na kawo ki, na kira ki ne. Ki gane cewa ni duk abin da na miki saya kika yi, don haka sai ki zauna tunda kika biyo ni. Ai kin same ta kuma zan ci gaba da baki har sai kin ƙoshi don kanki. Ina cikin tashin hankali, na rasa me yasa Ashraf ya zaɓi bani wahala ta wannan hanyar. Saboda duk sanda ya zo kamar na yi hauka haka nake ji. Shi kuwa babu abin da ya dame shi. Abla ta samu sauƙi, sai dai ya daina bari na ina ba ta nono da kaina. Shi zai zo ya ba ta, tana ƙoshi zai ɗaura da muguntar shi, son ran shi yake abin da ya ga dama da ni. Na yi kuka har na gode wa Allah. Na yi zurfi cikin tunani ya shigo tare da miƙa min waya. Amsa na cikin sanyin murya na ce, Assalamu alaikum, kin kyauta. Kin nuna mishi ba mu isa da ke ba. Kin nuna mishi mu ba komai ba ne a gurinki. Kin nuna mishi babu wanda ya isa ya hana ki abin da kika yi niyya. Safina kenan. Allah ya ba mu lafiya da nisan kwana. Za ki neme mu da ƙafar da kika tafi da shi za ki dawo inda muke. Ba dai namiji ba ne?
Tana gama faɗar haka ta kashe wayar baki ɗaya. Kuka na saka ina kiranta. Fauce wayar ya yi tare da cewa wallahi kin ji kunya. Kin zame wa kowa damuwa. Kin ɗaga hankalin bayan Allah. Anya Safina kina tausayi a ranki? Ga ki kamar kin girma amma hakan bai hana ki cin ƙasa. Ki zauna ki ta abin da ya kawo ki. Kuma wallahi kin daina cika min kunne da kukan rashin kunya. Ko na zo na yi miki abin da zai hana ki motsawa. Haɗiye kukan na yi cike da tsoron shi, fita ya daga ɗakin. Ban kuma jin ɗuriyar shi ba sai dai ihun da ake wanda na tabbatar yana cin ƙaniyar wasu ne. Shigowa ya ina zaune a kan abin sallah ya ajiye min kayan sawa. Sannan ya koma gurin 'yar shi wacce take barcinta. Ta ya za ku ce babu wannan lambar a cikin ƙasar? Ta ya aka bar shi ya shigo ƙasar? Ka san aikinka kuwa? Mutum ɗaya a ce ya gagare ku, waye shi da kuke tsoron shi? To wallahi ku san abin yi ko kuwa ni na ɗauki nawa da kaina. Yana gama faɗar haka ya fita daga ofis ɗin ministan tsaron ƙasar. Ƙarar da wayar shi ta yi ya sa shi tsayawa tare da ɗaga kiran, ya kake? Na baka nan da awa 2 ka ajiye muƙaminka, idan kuma bai maka ba za ka iya duba wayarka. Sannan ka duba YouTube ka ga wani sabon bidiyon da aka saki. Wallahi Ashraf sai na maka kisar wulaƙanci. Ka yi min shiru ka ajiye wannan muƙamin kafin mutane su kore ka da kansu. Wallahi ba zan ajiye ba sai dai ku kashe ni a kan shi. Kuma da ni kake maganar. To ai shi kenan, bari mu ga yadda za ka isa cikin masarautar daga ofis ɗin ministan tsaron. Kallon Malika ya yi cikin girmamawa sannan ya ce ke uwa ce kuma mai burin sadaukar da abubuwa sabida ɗanta. Na san da baki ɗaura shi akan burin zama sarki ba, da ba zai damu ya rasa ransa akan aikin da ba zai iya ba. Sannan ga shi akan idanunki ya zaɓi mulki da ke da kuma rayuwar shi. Ban kawo ki don na miki komai ba saboda ni ma ina da mahaifiyar, kuma ba zan yafe wa kaina cutar da ke da na yi ba. Zan sake ki a matsayinki na uwa. Ki wa al'ummar Jordan adalci kafin na ga wannan bidiyo ɗin. Idan har ni na kusanci baiwata Bilal ya iya watsa abin da bai da masani a kai, kuma ga ni da na saka aka ɗauko min hoton shi da bidiyo yana shan giya. Ko ni mulkin Jordan ba ta dace da ni ba. Kiran wasu daga cikin al'umma ya dawo da ni. Amma ki yi haƙuri idan kin ga abin da ya dame ki. Juyawa ya gurin Ganiyu sannan ya ce Fahad, ka kai Ukushi gidan tsoffi ya ƙare rayuwar shi a gurin. Ita kuma Umma ka kai ta ƙofar masarauta ka dawo. Takowa ya gabanta sannan ya miƙa mata takarda ya ce, Amini na zai kai ki gida, wannan takardar ajiye mulki ne. Idan har kina so ki rayu da shi yanzu ƙarfe 1 na dare, nan da awa 12 ya ajiye muƙamin. Idan kuma ya ƙi amincewa shi ma zai bi sauran sarakuna. Amma ni ba na son haka ya faru don mu biyu muka rage.
Ko ba
Komai zan yi farin ciki ɗan uwana yana nan ba ni ɗaya aka haifa ba. Umma, kawai mu je. Fahad, ga Safina nan da Aisha. Maryam da Asma'u suna can hannunku. Ku riƙe min iyalina da amana idan na dawo to shi kenan. A'a Sultan, mu ya fi dacewa mu je ba kai ba. Al'umma suna buƙatar ka. Riƙo hannun Malika ya yi suka fita daga gidan ya je ya sa ta a mota. Har zai tada motar sai kuma ya fito zuwa cikin gidan. Ɗakin da nake ya shigo ya ɗauki 'yarshi ya sumbata sannan ya sa kai zai fita. Ɗago kaina na yi muryata na rawa na ce Allah ya tsare. Juyawa ya yi sannan ya fita da sauri. Ko da ya je gurin motar ya shiga murmushi ya mata sannan ya ce ki yi haƙuri na bar ki zaune. Ba komai ta ce a sanyaye. Tafiya suka fara suna tafiya ya ce tun ina da shekara 3 na fahimci rayuwata ba ta da wata fa'ida sosai. Sabida ba ni da aboki ɗan uwa, babu uwa babu uba sai tarin mulki da dukiya masu mugun yawa. Abin da dai na sani shi ne ni mai madafar masarrafar ikon wasu. Na zauna a iya cikin gida daga ni sai masu kula da lafiyata. Tun da na cika shekara 7 sai na soma gane ni daban ne da wasu yaran musamman idan aka bambanta ni da su ta hanyar karatu. Ba a bari na na yi mu'amala da kowa, ba a bari na na ci abincin kowa, ba na shiga cikin wasu abubuwa na nishaɗi. Ba na gane komai sai karatun da nake. A haka har na cika shekaru 29. A lokacin Safina ta shigo rayuwata ta zo a baiwa ban taɓa kallon Safina don ina sha'awarta ba. Sai da Allah ya nufa ta sanadin lalurar za mu haifi Maryam da Asma'u. A haka kuma na share shekara 1 a gidan yarin Saudiyya. Don wata na 10 a can Safina ita ce komai na, ita ce rayuwata.
Umma, ko da Bilal ya kashe ni ki riƙe shi ya riƙe min yarana da amincin Allah. Kuka take kamar ranta zai fita tsabar tausayinta da ya cika mata zuciya. A hankali yake ba ta labarin abin da ya faru da shi, kuka take sosai har suka iso masarautar. Tun da suka fita nake kuka saboda jikina da ya shiga rawa. Ga zazzaɓin da ya sauko min lokaci guda. Da ƙyar na miƙe zuwa waje daga ɗaki, babu kowa a gidan sai ni ɗaya. Kuka na saka a hankali na koma ɗakin da ya bar ni tare da alƙawarin ko ƙofar fita ba zan rasa ba. Balle na je tare da alƙawarin ko ƙofar fita ba zan ratsa ba, balle na ƙi jin faɗar shi. Ban taɓa da na sanin zuwa na Jordan ba sai yau. Na yi tir da halina, na yi baƙin cikin zuwa na. Ashe abin da yake gudun na gani kenan ya hana ni zuwa. Wayyo Allahna, na shiga uku na lalace. Ubangiji kar ka ba su ikon cutar da shi, ya Allah ka tsare min shi. Ya Allah kai ka yi alƙawarin nasara tana rinjaye da gaskiya. Ubangiji kar ka ba su ikon cutar da bawanka. Na yi kuka har idanuna suka fara zafi, sulalewa na yi a gurin barci ya gaba da ni. Bayan wani lokaci hayaniyar mutane ya ɗaga ni daga barcin da nake. A sannu na buɗe idanuna. Tashi na zauna ko'ina na min ciwo ga faɗuwar gaba da nake ji. Jikina kamar an rufe da ɗanyen nama. Kasa tafiya na yi na shiga rarrafe har falo. Daga nesa na hango mutum kwance an rufe shi da farin ƙyalle. Ga jinin da yake zuba daga inda aka kwantar da shi. A hankali nake rarrafe har na isa gurin. Zan kai hannu na buɗe, Ganiyu ya hana ni. Bakina na rawa na ce, "Ash!" Ɗif na ɗauke wuta tare da dungurawa kan gawar. A firgice na sa wata irin ƙara na farka daga mugun mafarkin da na yi. Cike da mamaki nake kallon ɗakin da nake ganin shi tsaye yana busar da gashi. Zumbur na miƙe ina kallon ɗakin da nake, yaushe muka zo nan? Banza da ni ya yi, ya gama shafa man shi ya saka wani farin kaya riga da wando masu laushi. Ya duba wani durowa ya ciro turare ya fesa, yana gamawa ya tafi inda yarinyar take kwance. Ya mata addu'a sannan ya gyara mata kwanciya, shi ma ya dawo bakin gado ya zauna. Sannan ya shiga latsa wayar shi. Miƙewa na yi na wuce hanyar da na ga ya fito ina shiga banɗaki na. Fitowa na yi jikina na ƙara sanyi na isa gaban shi. Kaina a sunkuye na ce, "Abban Abla." Ɗaga min gira ɗaya cikin gajiya ya ce, "Wuce ki bani guri. Ba na son magana. Ajiye tambayoyin bakinki. Wata ran zan iya amsa miki." Duk yadda na so ya saurare ni ya ƙi, ƙarshe kwanciya ya yi abin shi. Ni kuma na shige banɗaki na jima a ciki sannan na fito. Wayar shi na ga tana haske tana ɗaukewa. Gurin wayar na isa na sa hannu zan ɗauka ya riƙe min hannu. Ina ganin mutuncinki kuma ke ma kina ganin tawa. Kar ki taɓa min wayata don za ki ga abin da zai hana ki kwanciyar hankali. Janye hannunsa ya yi daga nawa ya ci gaba da barcin da ya fara. Ni kuma na goge jikina na shafa mai na saka kayan barci. Lallai Ashraf ya san kan wulaƙanci. Juya baya ya yi da ya ga ina saka kaya, ina gamawa zan kashe wutar ɗakin. Ya sauka a gadon, ya fita a falo. Haka na kashe wutar na kwanta raina babu daɗi, a haka na kwana. Washegari, motsin shi ya farkar da ni, wanka ya yi yana saka kaya zai tafi masallaci. Idan ba za ki yi sallah ba to ki rage kallona. Jan bargon ne na rufe kaina tare da jin ba daɗi. Wato Ashraf rashin mutunci zai min ko? Ni ce yake nuna ko in kula ko? Yana fita ni ma na shiga banɗaki na yi wanka da alwala na fito na saka kaya na gabatar da sallah. Ina cikin azkar ya shigo, kwanciyar shi ya yi ba tare da ya kalli inda nake ba. Asali ma juya bayan shi ya yi. Ina idarwa na duba durowa da na ciro rigar da na yi sallah na shiga duba ciki babu kaya sai wanda na ɗauka na yi sallah. Ƙare musu kallo na yi na rasa wanda zan saka, juyawa na yi inda yake kwance. Ya juya min baya. A hankali na ce, "Ashuna." Yadda na kira sunan shi shi kansa sai da ya ji balle ni da nake neman sulhu. Wallahi gwara ya ci gaba da min horon da yake kwanaki. Amma shariya fa ba sauƙi don har cikin raina nake jin ciwon shariyar. Kallon meye ya yi min tare da tsuke fuska, tsintar kaina na yi da inda-inda na shiga cewa, Kaya ne na ga babu sai wanda na yi sallah da shi. Kin zo da kayan ne?" Ya jefa min tambaya. Janye hannuna ne daga gurin na koma na ɗauki kayan da na farka da shi na maida. Ina jin sautin tsakin shi, ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Fitar min a ɗaki don ba za ki hana ni barci ba. Haka na saka kai na fita daga ɗakin ina kuka. Yana ganin fitata ya tashi ya zauna tare da riƙe kanshi.
Sam zuciyar shi ba ta jure ganin kukanta, ba ya ƙaunar jin sautin kukanta. Tuno halin da ya same ta jiya bayan dawowar shi daga kai Umman Bilal ta ba shi tausayi sosai. Dan mafarki take tana kiran sunan shi. Har ya ɗauke ta ba ta sani ba, ya saka ta a mota sannan ya koma ya ɗauko Abla. Abin da ya faru a tafiyarsu. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.